محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccin mu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na Alhamis, 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijirar Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 22 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani girma cikin masallacin Salahuddin Ayubi, wanda yake a cikin cibiyar da'awa ta Imam Shaida wannan tsohuwar Gusau. Muna tare da Alaramma Malam Yushau Muhammad Thani Kwaran Ganuwa. Muna kuma ci gaba da karatu a cikin Suratul Qasas insha Allah. A yau mu tashi aya ta 87. Faɗan Allah maɗaukin sarki, wala yasuddunaka an ayati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يصدنك عن آيات الله، ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك، وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani cewa saboda wannan ni'ima da Allah ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zaɓen shi, ya sanya shi manzo na ƙarshen zamani, wanda yake manzon duniya ga baki ɗaya, ba tare da ya nema ba, ba tare da wani ƙoƙari da ya yi ba na biɗa. A haka Allah ya zaɓe shi, ya yi mashi wannan baiwa. To saboda haka sai Allah maɗaukin sarki ya faɗi abubuwa guda biyar waɗanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya guje su. Na farko shine da muka yi bayani a cikin ayar da gabata, shine fala takunanna zahiran lil kafirin. To sai kuma na biyu a cikin wannan aya shine wala yasuddunaka an ayatin lahi, kada wato ya zama cewa a yi maka saddi daga ayoyin Allah ba da idh unzilat ilayka, bayan sun sauka zuwa gare ka. Wato ainihin at-Tabari ya ce wala yasrifannaka haula il mushrikun, kada waɗancan mushrikai, wato waɗannan mushrikai, kada su kautar da kai an tabligi ayatin lahi, wato zuwa ga isar da ayoyin Allah, saƙon da ke cikin ayoyin Allah da aka aiko ka da su, wa hujjajihi, da hujjojin shi, ba'da id anzalaha ilaika, bayan Allah, ba'da id anzalaha ilaika rabbuka, bayan ubangijinka ya saukan maka da su, bi qaulihim, wato da irin maganganun su misali da suke cewa laula utiya mithlu ma utiya Musa, da an bashi irin abin da aka ba Annabi Musa. Wato kaga suna ƙoƙarin su saddi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan maganganu nasu, kada waɗannan maganganu su ainihin yi maka toshiya daga ayoyin Allah, su kautar da kai daga yin aikin da Allah ya aiko ka, shine na isar da saƙonka, ba da unzilat ilayka, bayan Allah ya sauka maka da su. Wato wannan kaga abin nufi a nan shine Allah madaukakin sarki yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya doge a cikin aikin da aka aiko shi. Duk wanda yake da manufa na isar da wani saƙo ga al'umma, kamar irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo isar da saƙo ga al'umma, to duk wanda ya biyo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da da'awa, to zai ga cewa wato mutane da za su yi ƙoƙarin yi masa saddi akan hanyar Allah, su tattaushe shi don su hana shi kaiwa ga wato isar da saƙon shi. To shine Allah madaukakin sarki ya ce kada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari su rinjaye shi a cikin wannan. Ibnu Kathir ya ce la tata'athar li mukhalafatihim laka, kada saba wasu da suke maka ta yi maka tasiri, wasaddihim annasa an dariƙika, Da kuma toshe mutane da suke yi daga hanyarka, suna hana mutane fahimta abin da kake cewa. Na wata luwi ala zalika, wato kada ka karkata zuwa ga abin da suke yi, wala tubalihi, kada ka damu da shi. Fa inna Allaha ma'aka, fa inna Allaha mu'illun kalimatika, saboda Allah zai ɗaukaka kalmarka, wa mu'ayyidun dinika, kuma Allah zai ƙarfafi addininka, zai taimaki addininka. Wa muzhirun ma arsalaka bihi ala sa'iril adyan, kuma lalle Allah zai ɗaukaka addininka, zai bayyanar da addininka sama ga dukkan addinai. To shine kaga wato abin da malamai suka ce dangane da wannan aiki na biyu, a wato umarni na biyu da Allah ya ba manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Aljazairi ya ce wala yasuddunaka, wato kada su yi maka toshiya, fatatruka tilawatu ha, sai ka bar karatun Qur'ani, wa iblagi ha, da isar da saƙon Qur'ani, wal amalu biha, da aiki da Qur'ani. To shine sai da kutub ya ƙara bayani ya ce fatariqul kuffar da'iman an yasuddu ashabal da'awati an da'awatihim. Wato ko da ko yaushe ai hanyar kafirai, ƙoƙarin kafirai shine wato su yi ma masu da'awa saddi bisa ga hanyar da'awarsu, su yi ƙoƙarin toshe ma masu da'awa hanyar da'awarsu, bishat turuq, ta hanyoyi daban-daban, wal wasa'il, da kuma hanyoyi daban-daban. Wa tariqul mu'minin, ita ko hanyar mu'minai, an yamdu fi tariqihim, shine su ci gaba su doge akan hanyar su. La yalwihim anha al-mu'awwiqun, waɗanda suke ƙoƙarin kariya daga hanyar Allah ba za su iya kautar da muminai daga abin da suka ɗauka na da'awa ba. Wala yasudduhum anha, kuma ba za su iya yi masu toshiya daga wannan hanya ba. Wato wala yasudduhum anha a'da'uhum, wato maƙiyansu ba za su iya yi masu toshiya daga hanya ba. Wa bayna aidihim ayatullahi, alhali ko ayoyin Allah na ga hannunsu. Wahum alaiha mu'taminun, kuma su masu samun aminci ne a kanta. Na'am, wannan kenan. To kaga a wannan babu irin hanyar da kafirai ba su bi ba domin yi ma addinin Allah toshiya, domin hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ga manufashi. Kaga sun ce mashi makaryaci, sun ce mashi mahaukaci, sun ce mashi mai kirkiri, sun ce mashi mai, sun ce wasu ka rubuta mai abin da ya karanta da sauran abubuwa daban-daban. Ba abin da ba su ce ba domin su hana addinin Allah wato a fahimce shi. To saboda haka sun ka kuma koma wannan duk cutarwa ce ta baki. Aka dawo kuma cutarwa ta jiki, aka cutar da sahabban manzon Allah yawa, aka azabtar da aka, sannan daga ƙarshe abin ya koma yaƙi. Aka koma yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, har Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka addinin shi. Babu irin hanyar da kafirai ba su bi ba domin su ga cewa addinin Allah bai kai ba. To amma sai Allah maɗaukakin sarki ya ce ma annabin shi, ka doge, ka ci gaba, kada wani abu ya sha maka kai. Allah maɗaukakin sarki shine mai taimakon ka. To wannan shine sunnar da'awa ko yaushe. Wannan shine sunnar da'awa. Yanzu muna cikin wani yanayi wanda yake a matsayinmu na musulmi mun yi imani da Allah, mun kuma yarda da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yarda da littafin Allah. To amma tun lokacin da Allah ya turo turawa suka yi ambaliya cikin duniya, sun ka mamaye ko'ina, to sai zama cewa sun kawo tangarɗa ga addinin Allah. Ya zama cewa wato sun shigo da aƙidu na kafirci. Kowa ya sani cewa aƙida a ce ba Allah dai kafirci ce. Aƙida cewa babu addinin Allah a cikin gudanar rayuwar al'umma, kowa ya san aƙida kafirci. Wanda duk ya ce addinin Allah bai da rawar takawa cikin gudanar rayuwar al'umma, ya soke hukuncin Allah kenan, ya soke shari'a Allah. Wanda ko duk yayi inkarin shari'a Allah, Kafiri ne. Saboda haka wannan aƙida cewa babu addini a cikin gudanar da shari'a, a cikin gudanar da al'umma, rayuwar al'umma, aƙida ta kafirci. Kuma jama'a, aƙida ce fa, aƙida wace yawa ya kamata mu lura. Yawa, waton mutura suka shigo da wannan aƙida, da wannan aƙida tasu sai suka rosa shari'a Allah baki ɗayanta, sai abu kaɗan sai zama cewa kenan yanzu wato yadda abin al'amari yake shine a wannan tsari wanda Turawa suka zo da shi, sai abin da ya yadda a yi cikin addini shi ake yi, abin da bai yadda a yi ba kuma ba a yi. Wanda kuma ma ya yadda a yin, to daidai yadda ya yadda a yi haka za a yi. Don haka kaga kenan wato an yi amfani da wasu kalmomi. Waɗannan kalmomi kalmomi ne na kafirci. Misali cewa duk wani hukunci da addini ya zo da shi wanda aka duba shi aka ga cewa babu tausayi cikin shi, ba rahama, ba jin kai, babu kulawa da haƙƙin ɗan adam, to a soke shi, bai yi daidai da wato al'umma ba. To wane ne zai bambance cewa wannan hukunci na Allah akwai rahama a cikin shi, akwai jin kai a cikin shi, akwai tausayi a cikin shi, ko a'a ya kula da haƙƙin ɗan adam? Wa zai yi wannan aikin? To shi baturen da kanshi shine zai yi abun shi. Shi baturen shine zai shawara ya ce wannan hukuncin na Allah ba jin kai cikin shi, ba rahama, ba tausayi, don haka a yi gaba. Don haka misali wato babu tausayi ba rahama a cikin yanke maɓarawo hannu, don haka a soke shi. Ba tausayi ba rahama ba jin kai cikin jefe mazinaci, don haka a soke shi. To kaga shi bature yanzu shi adda ma'aunan tabbatar da wani hukuncin Allah za a yi, wani hukuncin Allah ne ba za a yi ba. Misali kaga in bature ya ce wato shiga ne cikin haƙƙin rayuwar ɗan adam, hana ma ɗan adam ‘yancin shi ne a ce ba zai yi luwaɗi ba, a ce ba zai yi maɗigo ba, a ce ba zai yi auren jinsi ba, a ce ba zai canza sifa daga namiji zuwa mace ba ko daga mace zuwa namiji. Wannan shishigi ne a cikin 'yancin ɗan adam. Don haka in addinin Allah ya ce duk waɗannan abubuwan haram ne, to addinin Allah ya yi ma 'yancin ɗan adam shishigi. Don haka dole a soke abin da addinin Allah ya ce. Abin da yanzu tsarin da muke akan shi kenan, tsarin da muke akan shi kenan, babu tausayi ba rahama. Idan wani ya kashe wani, shi a kashe shi. Kaga kenan shi wanda ya kashe wani, kowa ya san cewa baka kashe wani sai in baka da tausayi, baka da rahama, ko ba haka ba? To amma kai da baka da tausan, baka da rahama, ka kashe wani, to yanzu kai ne ake son a ji tausanka a ga rahama. Saboda haka bai kamata a kashe ka ba. Shi ma wai ma in har an yadda a kashe ka ɗin, misali kila yanzu bindiga ka zo ka sa ka ɗirke mutum ya mutu, ko kuma ma kila adda ka sa ka sassara mutum, kila ma wato wata dai hanya ka bi ta rashin imani wurin kashe mutum. To yanzu sai a ce to kai a nemo hanyoyin imani na kashe. Sai ana ta binciken hanyoyin da suka dace. Shin a rataye mutum shi ya dace ko kaka? An ka ce a'a, ratayewa tana da wuya, a sa shi ga kujerar lantarki. Daga baya an ka ce aka kujerar lantarki ma dai wato ba da rahama cikinta, don haka yanzu a dai ma mutum allura. Don haka sai a yi ma mutum allura guda uku ko huɗu. Sai an fara yi mashi allura ta gusar da hankali don ya zama ma bai kusa ana kashe shi ba, saboda tsananin rahama da tausayi. Sai a yi ma mutum allura gusar da hankali, sannan sai a yi ma mutum allura tsayawa wasu ɓangarorin jiki, sannan daga ƙarshe a yi ma mutum allura tsayawar zuciya. Shikenan an yi mai hukuncin kisa. Sannan wato bai kamata addini ya shiga cikin jin daɗin ɗan adam ba. Ɗan adam ya kamata ya ji daɗi a duniya, to bai kamata addini ya yi mutum ɗan adam shishige cikin jin daɗin shi ba. Misali, in dai mace ta yadda da namiji ya sadu da ita tana baliga, shi ma ya yadda da ta sadu da shi yana baligi, sun ka sadu da juna, to Wannan ba laifi ne ba. Saboda haka zina ba laifi ba ce. Abin da an laifi shine ko dai ka yi fyaɗe ma ƙaramar yarinya. To kaga laifi ne saboda ƙaramar yarinya. Ko kuma wato ka ba da yadda ba, ka yi mata da yake. Saboda haka fyaɗe shi ne laifi. In ya zama cewa da yadda ne kasa da ita, wannan fyaɗe shi Allah laifi. Amma in duk kun yarda da juna, to ai wannan ba laifi ba ne. Yawa, sannan sallah, wanda ya ga dama ya abu shi, wanda bai ga dama ba ya bari. Idan wanda bai son yin sallah bai yi laifi. Dokokin ƙasa, a cikin dokokin ƙasa, a cikin dokokin ƙasa, cikin laihukan kaza laifi ne, kaza ba laifi ba ne. To sallah ba, yin sallah, wai barin yin sallah ba wajibi ba ne ga dokar ƙasa. Barin sallah ba laifi ba ne. Wanda ya bar sallah babu wani abin da an ka rubuta da za a yi mashi cikin dokokin ƙasa. Duk waɗannan abubuwa sai nan daga baya baya, lokacin da ma dai an ka fara magana shari'ar musulunci a Zamfara, to sannan ne aka ta ƙoƙarin gyaran su. To yanzu in aka ɗauko dokokin Zamfara, za a cewa duk irin waɗannan abubuwa, mafi yawan abubuwan nan da nake bayani, an ɗan sassan an sanya abin addini ya ce a cikinsu. Amma fa ba wai aikatawa ake, mafi yawan su ba aikata su ake ba. Yanzu misali, a cikin kundin laifukan Zamfara za ka iya samun cewa ƙila rashin sallah na da laifi, amma wato ya iya kama mara sallah a kai shi ga wanda za su tsaye mashi hukunci. Ƙila tun sadda an kai wannan dokar ta cewa wanda bai sallah ba ga laihin, ba taɓa tsayar da wannan hukunci akan kowa ba, kuma ba don mutane sun yi ba, sai don saboda ana sakaci da aiki. To ka gani, amma a mustawan Najeriya, to duk wannan abin da nake faɗi haka yake. To saboda dokokin Zamfara daban, dokokin Najeriya daban. Akwai dokokin da suke na Najeriya ne amma sun shafi Zamfara. Duk dokar Najeriya da ka sani ta shafi Zamfara, amma ba duk dokar Zamfara ta shafi Najeriya. Yawa. Saboda haka in kai kana Zamfara zaune amma ɗan Najeriya kake, to duk dokar Najeriya ta hau ka. Amma ba duk dokar Zamfara ta hau ɗan Najeriya wanda ba ɗan Zamfara ba misali. To ala ayyi halin, kaga kenan waton shi Bature ya zo mana da sabbin aƙidu, wato ya lalata aƙidun musulmi. Kaga aƙidar cewa mutane za su iya yi ma kansu hukunci, za su iya rubuta ma kansu doka ba tare da diba mi Allah ya ce ba, mi manzon shi ya ce. Wannan kaga aƙida ce kuma ta saba ma addini. Saboda aƙidar musulunci shine wato Allah da manzon shi suka doka, kuma duk wanda zai yi wata doka to sai ya diba mi Allah ya ce, mi annabi ya ce. To in yayi istinbadin dokar shi daga abin da Allah ya ce ko annabi ya ce, to shikenan wannan ana iya riƙonta a matsayin shari'a. Amma wanda ya zauna ya yi doka ta daga ƙashin kai ne, wannan ba a ce mata shari'a. To kaga har yanzu misali mu ɗauki jihar Zamfara inda an kai ƙoƙarin ɗabbaka shari'a. Matakin da an ka ɗauka na gyara wannan matsala na mutane su yi kansu doka, don yanzu kaga ga tsarin mulkin Najeriya, majalisar dokokin Zamfara ita take yin doka. To ga constitution ɗin Najeriya babu ruwan majalisar dokoki da Ƙur'ani, ba ruwanta da hadisi. Ita dai kawai za ta zauna ta yi doka kawai yadda ta ga ya dace. Waɗannan da an ka tara wurin nan, ko malamai ne, ko jahilai ne, ko na gari ne, ko 'yan iska ne, to su dai za su yi doka, kuma ba ruwansu da su diba abin da Allah ya ce ko abin da annabi ya ce. Wannan shine constitution ɗin Najeriya. Amma da aka tashi gyarawa a Zamfara, sai aka ce to a yi majalisar malamai, sai an kai Ulama Consultative Council, sai aka rubuta aka ce majalisar dokoki, duk dokar da za ta yi, duk dokar da ta je wajen majalisar dokoki ba za ta zartar da ita ba sai ta kawo ma majalisar malamai sun diba. In sun ce ga, in sun yi gyare-gyare, sun ce ga inda ya daidai da abin da Allah ya ce, ga inda ya saba, sai a gyaggyara, sannan sai a gudana. To kaga ana an yi ƙoƙarin gyarawa, kuma gwargwadon iko daga inda aka fito, wato ana ƙoƙari ana zara a kan cewa kun dokar da za a inda wato ba irin dokar budget ba. Ka san dokar budget wannan kawai yadda za a kashe kuɗi ne, amma in dokoki ne haka suka shafi rayuwar al'umma, to ana ƙoƙari a aika majalisar malamai wannan doka, sai su diba, sai su gyare-gyaren da za su yi, su nuna inda ya saba ma shari'a ce, inda ya daidai shari'a ba shi. To ana wannan ƙoƙarin. To amma kaga idan muka tafi sama, majalisunmu na sama, kamar misali majalisar wakilai da senate, kaga su ne majalisun da suke yi ma ƙasa doka. To a can kaga maganan ma a ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon shi ya ce, ba shi tasowa, saboda da ma musulmi da kahirai ake zaune wuri. Yanzu kaga kamar senate ta Najeriya, kafirai ma sun yi musulmi yawa a cikinta. Ka ku ga ya kamata ne a ce musulmi sun kafi yawa ko? Amma kafirai sun fi yawa cikinta, saboda kaga wato South East da South South gaba ɗaya duk sanatan da ya fito can kafiri kaɗe batan gaba ɗayansu yawa. To in ka zo jihohin Yarbawa, to za ka iske cewa ƙarshenta sai sanatocin da suke Kirista sai su fi yawa bisa ga na musulmi, tattare da musulmi sun fi yawa a ƙasar Yarbawa, amma su siyasa su haka take tafiya, ko yaushe danna musulmi ake, kafirai su suke abin nan. Kaga misali yanzu ina ganin cikin jihohi shidda na Yarbawa, jiha guda ɗaya da gwamna musulmi. To za ka iske sanatocinsu ma mafi yawa haka ne. To inda abin ya ban haushi shine arewa. In an ka zo arewa, kaga yanzu lokacin da an ka fara siyasa, jihar Taraba sanata uku duk musulmi ne. Yanzu ku sanatocin Taraba gaba ɗaya guda uku duk kafirai. Kaga sanatocin Adamawa guda biyu kiristoci ne. Kaga nan ne ya kamata a samu musulmin ko? Amma kaga yadda abin ya zama. Misali, ina ganin ko Gombe ma tana da sanata guda wanda ba musulmi ba. Ina ganin kuma duk sanatocin Plateau da sanatocin Benue gaba ɗaya duk kafirai. So kaga inda kawai za ka sami tantagaryar tsabagen sanatoci gaba ɗaya musulmi shine Northwest. Amma North East da North Central duk suna da matsala. To saboda haka sai aka wayi gari sai zama cewa a Senate ɗin Najeriya kafirai sun fi musulmi yawa yanzu zaman da ake yi. Mu ma sanatocin ne suka gaya mana ba, ba an kara mun kai mun ka gano ba. Sanatocin ne da muke mitin da su ana faɗin matsalolin Najeriya shine suka ce to ai yanzu matsala ma ta farko a Senate shine cewa kahirai sun yi musulmi yawa. Saboda haka da za a kawo wani abu mai nauyi wanda ya shafi addini, to zai zama cewa in dai ƙuri'a za a jefa, to Kiristoci za su taru su danna wannan abu da suna addini. Wannan kuma wato ba ma lissafa musulmi ko ba yawa ko yan gamu yan muna musulmi, amma ba su da amfanin komi ga musulunci, sun ma yi tahiya tare da kahirai. Yawa abin da ake sun fi tahiya tare da sun yi ra'ayin kafirai. To kaga ba mu lissafa su ba. Sai da kuma wata badakala da ake yi cikin Senate ko cikin House of Reps, yan ana son a tattauna wata matsala mai girma wadda kafirai suke da ra'ayi gare ta, to sai a aje ta sai lokacin sallah. Sai a ce to an tashi za a je sallah, shikenan sai su ba su zuwa sallah, sai su ki tashi, sai su zartar da ita. Masu zuwa sallah ba su nan. Wanda ya kamata malamai su zauna tare da sanatoci a ga irin fatawoyin da za a ba su game da wannan matsalar. Misali, ai ba dole ne ka yi sallah azhar ƙarfe 1 ba. Sallah azhar ko ƙarfe 3 kana kai ta. Saboda haka in an ce za a tattauna wata matsala mai girma da ta shafi musulmi ƙarfe 1:30, to ka zauna kakka ta yi sallah.
Sosai.
Ka bari sai ƙarfe 2 ko 3 ka ta yi sallah, a tattauna ta gaban ka. Misali da sauransu. To kun ga wato ala ayi halin kenan, wannan dai yanzu irin yanayin da muke cikin shi kenan a Najeriya, irin yanayin da muke cikin shi kenan, tattare da wato akwai hanyoyin gyarawa da yawa.
Musamman abin da ya shafi Northwest, arewa maso yamma, in muna da gwamnoni waɗanda suke suna da jajircewa akan gyara na addinin Musulunci, za mu iya gyara mai yawa. Haka North East, alal akalla a North East mun tabbatar da cewa a jihar Bauchi da jihar Gombe da jihar Yobe da jihar Borno, tattare da suna da minority na kafirai a cikin kowace daga waɗannan jihohi, amma irin wato yawan da ke ga musulmi a nan, idan ana son a yi gyara, a gyara abubuwa da yawa suna gyaruwa ta hanyar wato samun shugabanni waɗanda suke da ra'ayin gyara. To amma maganan gyaran, me yasa gyaran da yake iya yiwuwa a Najeriya bai samuwa? Duk musulmin da suke zowa daga wasu ƙasashe, idan suka zo suka dibi Najeriya, sai su ga cewa, sai su riƙa ce mana, wallahi wato yanayin ƙasar yana ba da dama a yi gyara sosai, amma ga wasu abubuwa naku ba su tafiya daidai. To me yasa gyaran nan bai samuwa? Kaga abin da yasa gyaran nan bai samuwa shine saboda musulmi, wato ɗaiɗaikun musulmi da muke su, jama'an musulmi, ba su ahamo da akwai buƙatar gyaran ba, ba su lura da akwai buƙatar gyaran ba. To kaga kenan wato ai babban aikin da ya hau kan malamai shine faɗakar da musulmi dangane da buƙatar samun gyara. Ya zama cewa wannan ɓanna da bature ya zo da ita, ya shigo mana da aƙidu marasa kyau, ya gina, wato ya zama cewa rayuwarmu yanzu ta ginu, ko kuma in ce rayuwar dokokin da ke gudanar da rayuwarmu sun ginu akan ɓarna, akan halasta haram da haramta halas, da soke hukunce-hukuncen Allah, da inkarin addinin Allah. To wannan gyara, kafin mu samu damar yin shi, sai in ya zama mu musulmi mun fahimci akwai buƙata da shi. Amma gaskiyar lamari shine mu musulmi yanzu a Najeriya muna cikin wani irin yanayi ne wanda yake musulmi suna ganin lahiya lau suke, ba su maganin akwai wata matsala. Wato wannan azumi, sallah da azumi da hajji da muke ta yi, shi yasa sai muna ta ganin ai ma mun gama addini. Duk wannan ɓannar da bature ya mana, ba a yanke hannun barawo, ba a jefe mazinaci, ba a diba abin da Allah ya ce kafin a yi doka, duk ba mu ɗauke shi larura ba, ba mu ɗauke shi matsala ba. Tattalin arziki bai gudana bisa ga tsarin musulunci, harkokin siyasa ba su gudana bisa ga tsarin musulunci, duk ba mu ɗauke shi matsala. To wannan dalili na ɗaukar cewa addini ai ma mun riga mun gama addini kuma kowa mutu aljanna za shi, wannan dalili shi yasa har ya zama ma mun ka koma muna rikici tsakaninmu da juna. Saboda musulmin Najeriya yana ganin shi ya ma gama addini, har ya ma shiga aljanna ma, mutuwa ɗaya ka jira. Don haka shi yana neman wane ne abai addini da kyau. Ai abin mamaki ne wato musulmin Najeriya ya zauna yana cewa wai shi, wai ni ka addini da kyau, wani abba yi da kyau. Alhali ko duk Najeriya gaba ɗaya ba mai addini da kyau. Kuma ban ce kahirai muke ba. Yawa. Saboda na sha yin irin wagga magana sai mutane su ce wai na kahirta mutane. Ni ban kahirta kowa ba. Na ce ne dukkan mu ba mu addini da kyau saboda ba doka Allah ka gudanar da mu. Iyakar ta kenan. Saboda ba da littafin Allah aka shari'a ba. Ba littafin Allah yake gudanar da rayuwar mu ba. Rabin addini muka yi. Yawa. Mun bar rabi. Ba ka ko zauna kana rabin addini sannan wai kai ka ce wai ka wani. Eh? To kaga wato mu yadda akwai matsala, mu fahimci cewa muna da matsala wurin Allah gobe kiyama. Don haka mu ƙoƙarin tashi mu gyara. Wannan shine abin da in mutane suka fahimci wannan, to shi zai sa a yi gyara. Abin da zai sa a yi gyaran kenan. To kaga kenan akwai buƙatar mutane da za su tashi su ce jama'a, ba a hobin shari'a Allah da ya kamata. Ana rabi da rabin addini ne, ana yin wani ɓangaren addini, wani ɓangare ba a yi. Saboda haka jama'an musulmi akwai buƙatar mu samu mu gyara.
Akwai buƙatar malaman da za su tashi su yi wannan kira, da masu da'awa da za su tashi su yi wannan kira. Kuma wannan kira yanzu shi ne mu muka ɗauka muna yi, muna cewa jama'a, ya kamata mu gane cewa ƙasanmu ba bisa tsarin shari'a musulunci take ba ga baki ɗaya. A wani ɓangare ne kawai ake shari'ar musulunci, wani ɓangare kuma wato ana bin abin da bature ya zo da shi ne. Don haka akwai buƙata a yi gyara. Kaga wannan da'awa ce, da'awa ce da ke buƙata a yi ta, kuma wannan da'awa ita muke ƙoƙarin yi. A Jama'atu Tajdidil Islami wannan ƙungiya take, wannan da'awa take ƙoƙarin yi, kuma wannan da'awa ita ce Ikhwanul Muslimin take yi a duniya. To amma sai zama a yau wannan da'awa sai tana samun saddi mai yawa daga musulmi ma tukun kahin kahir. Su kafirai ko da ma sun riga sun kulla gaba da wannan da'awa ko da ma, saboda ai shi bature ganin yake yi wannan da'awa tana ƙoƙarin ta roshe abin da ya gina ne. Amma su musulmin ma yanzu su suke ma wannan da'awa saddi. To ka gani, waton za ka ga cewa kuma ta kowane ɓangare. Yanzu jama'a, duk bayanin nan da na yi, ina son in tambaye ku, shin gaskiya ne yanzu a Najeriya ana shari'a musulunci 100%? Najeriya, ko kuma ma ai ita Najeriya, in ma ina maganar Najeriya, Najeriya dai ita gwamnatin tarayya da komai, ko ana ma shari'a musulunci ma cikinta? Ba. Ita shari'a, ita ho Najeriya a matsayin ƙasa ba a ko shari'a musulunci, amma a jihohi to akwai jihohin ke yin shari'a musulunci wani ba'adi, ba su kuma yin wani ba'adi. Akwai kuma jihohin da ba su yi kwata-kwata, kuma jihohin musulmi ne, kamar jihohin Yarabawa. To ka gani, to cewa jama'a, ƙasar gada muke zaune cikinta, tsarin mulkin ta bai yarda da shari'ar musulunci ba, kuma ba ita yake gudanarwa ba, faɗin haka gaskiya ne ko ƙarya ne? Yawa. Cewa ya ku jama'an musulmi, wannan yanayi wajibi ne mu ɗauki matakin gyara ne, saboda Allah maɗaukakin sarki bai yarda da wannan yanayi ba. To tambaya anan, shin Allah ya yarda da wannan yanayin? Bai yarda ba ko? Allah bai yarda mu zauna yanayin da ba a shari'a musulunci. In ko akwai wanda zai ce Allah ya yarda da wannan, to ya zo ya kawo mana aya ko hadisi. To cewa wannan yanayi da Allah bai yarda mu ci gaba da zama cikin shi ba, in Allah bai yarda ka zauna cikin yanayi ba, jama'a, zaman laifi kake yi ko zaman daidai? Zaman laifi. In ka yarda cewa Allah bai yarda da yanayin da kake zaune ba, to ka san laifi kake yi. To cewa mu gyara wannan matsala, kada mu iske Allah da wannan laifi, kada mu mutu mu isko Allah da wannan laifi. Jama'a, wannan kira daidai ne ko ba daidai ba ne? Wannan kira gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Yawwa. Wannan kira don ka ce a zo a yi gyara, musulmi duk mu taru mu gyara, da waɗanda a shugabanni da talakawa, da waɗanda a masu kuɗi da waɗanda ba su da su, in dai da masu ilimi da jahilai, duk wanda a musulmi, kowa ya taka tashi rawa, mu taru a gyara. Wannan kira ne na ayi tawaye? Wannan kira ta'addanci ne? Wannan kira hawarijanci ne? Ka gani? To amma yau sai ya zama cewa shi wannan kira to sai ana saddon an sabilillahi ga mutane, kada su gane shi, kada su fahimce shi. Sai zama cewa wato shi dai kiran gashi yanzu duk na yi bayanin shi, mun fahimce da kiran yake. To amma sai ka ji mutum ya ce ai Hassanu Labanna ɗan ɗariƙa ne. To me a dangantaka zama Hassanu Labanna ɗan ɗariƙa da wanga da'awar? Eh, shi yanzu wannan maganar da aka faɗi gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce? To in Hassanu Labanna ɗan ɗariƙa ne, ya hana wannan magana ta zama gaskiya wadda ya faɗi? In kuma gaskiya ce, ba a ansarta daga gare shi? Eh, ana ansa. Ai ita gaskiya za a anshe ta ne ko ga hannun wa, ko ba haka ba? Eh, to wai sai an ka ce ai Hassanu Labanna ɗan ɗariƙa ne, ya zo ya ɗariƙantar da ku. To duk cikin wagga da'awa ina ka ji ai magana ɗariƙa? Cewa a zo ba a shari'a Allah, jama'a don musulmi mu taru mu iya ka ƙoƙarin mu ga mun koma bisa tsarin shari'ar musulunci. Haka an ka ce ko ba haka an ka ce ba? To mi suna ɗariƙa?
Ita wagga da'awa, tunda an ce ɗariƙa ce, mi sunan ɗariƙa? Akwai hawan da zai baka amsa, sai ce wai sunanta ikhwaniyanci. Wai ikhwaniyanci ya sunanta. To inda ya ga ɗariƙa ce kuma ikhwaniyanci ya sunanta, ai madalla da ita. Eh? Ko kuma sai ka ji an ce ai Sayyid Qutb yana kira zuwa ga wahadatul wujud. Ko sai ka ji an ce ai malamai Ikhwanul Muslimun sun yarda da haɗaka addinai. Kaga fa duk wagga magana da aka har yanzu ba a ce kira zuwa ga shari'a Allah ba daidai ba ne ba, wanda ya ce haka nan ko? Yawa. To akwai da ma shi asaddu. Saddu shine ga da'awar nan sai a koma kamar daga can ana tare mutane kar su zo wurin dan kan ma su gane. Kaga shekaran jiya wani ya rubuta ya ce malaman bid'a irin su Sayyid Qutb bai kamata ana yayata sunansu ba saboda kada jama'a su ɗauki malamai ne. To kaga ai ya faɗi abin da yake nufi, ko da mako bai so a yayata sunan Sayyid Qutb dan saboda kan mutane su saurare shi. Ai ko da ma shi ake kira saddun an sabilillahi. Yawa, hana mutane su gane gaskiya, sai a ce kar ku karanta littafansu. Ai Yusuf al-Qaradawi ɗin nan ai babban dan bid'a ne, ku bar karatun abin da ya ce. Wani ya ce ai duk abin da kake so za ka same shi cikin littafan Ahlus sunna, ba sai ka je ga littafan yan bid'a yan ikhwan ba. To amma mi bid'a yan ikhwan? Iyaka bid'a yan ikhwan sun ce ba a shari'a Allah, ana bin tsarin Turawa. Mu dawo jama'a ga shari'a Allah, shine bid'a su. Ko akwai wata bid'a wadda ta wuce wannan? Me yan ikhwan sun kace banda wannan? Eh, to kaga shine abin da Allah madaukakin sarki ke cewa nan, in ka ɗauki da'awa, Allah ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam duk abin da masu saddu an sabilillahi za su yi maka akan da'awa kada ka daina, ka ci gaba. To kuma duk mai da'awa haka ne. Wannan da'awar da muke akan ta babu ran da za mu daina ta, ba wani abin da mai cewa zai ce wanda zai sa mu bari, saboda mun san gaskiya muke faɗi. Su ko su Sayyid Qutb da su Hassan al-Banna, in baka sani baka sani, su rayuwarsu sun ka baya akan wannan da'awar. Yawa, wannan maganar da suka yi kashe su ma an kai akanta, amma bai hana sun an ka ci gaba ba bayan su. Kuma yanzu ai kaga an kashe Mursi, an ka ji an kai mai allura cikin gidan yari, allurar mutuwa. Sannan an ka ɗauko shi an ka zo da shi kotu don ya mutu gaban mutane a gani. Amma kaga wasu sun bari. Yanzu mutum dubu nawa a cikin gidan yarin Masar wanda an ka yanke hukuncin kisa, amma ai kaga wanda a waje ba su bari ba. Saboda haka kira zuwa ga addinin Allah, ko da ma wanda ya zaɓi ya kira zuwa ga addinin Allah dole ya hankuri ya daure. Kuma duk abin da mutane za su yi da cutar wadda za a yi mata baki da mi da mi, to dole ka daure ka haƙuri, wata rana Allah zai bayyanar da gaskiya. Yanzu wato wata irin farfaganda da ake saboda tsananin an mai da addini siyasa. Yanzu ƙungiyoyin addini sun koma kamar political parties, ƙungiyoyin siyasa. Saboda haka ba su majin kunya yi ma juna ƙarya da ƙage da ƙazafi. Saboda mi? Saboda wai dole sai an rosa wasu masu wata da'awa. Kowa na ganin in bai rosa wasu masu wata da'awa ba, bai tashi ba ta iya tashi. Wannan duk wato matsalar da Bature ya shuka ce a cikin musulmi, saboda ya rarraba kan musulmi, ya tarwatsa mu, ya hana mu haɗu wuri guda mu iya cimma manufa. Don haka kaga yanzu da'awar wani mutum mai da'awa ma shine wai ba yadda za a yi kan musulmi ya haɗu, ba a iya haɗuwa. Don me za a haɗu da wane da wane da wane da wane a ce wai a haɗu a yi ma addini aiki? Wai bai yiwuwa. Amma sai ya sa kwama, sai ya ƙara ce sai fa in gwamnati ta ce. Ya yadda in gwamnati ta ce a zo a haɗu, to a haɗu. Ya yadda in gwamnati ta ce yana iya haɗuwa da ɗan bidi'a da ɗan mi da ɗan mi da ɗan mi in gwamnati ta ce. Kaji. Gwamnatin gawa kuma ba dole sai wadda ta ce tana addinin ba ma. Yawa. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa malamai a Najeriya yanzu sun fara fahimtar wannan matsala da kyau. Wallahi muna godiya ga Allah. Wannan matsala yanzu malamai sun fara fahimtar. Kaga lokacin da tura ta kai bango a jihar Plateau, kafirai sun ka taron ma musulmi. Tun ana bugewa ana kashewa, har an ka kai an ka ce kai duk musulmi da ba 'yan ƙasa ba ne, tahowa sun kai.
Don haka ko shekara 100 nawa kakanninsu sun kai da zuwa, sunansu tafahi. Don haka ba su ma da dama na ko su tsaya zaɓe a zaɓe su, kuma ba su da dama a yi gwamnati da su. Kaga lokacin da an ka fara wannan siyasar 1999, musulmi a jihar Plateau har da sanata gare su, suna da sanata, amma sai an kawaye gari a jihar Plateau an ka ce ko Jos North, inda yake nan ne cibiyar musulmin watan Plateau, kuma su sun ka gina birnin Jos da kansu musulmi, an ka ce wai ko chairman ɗin wannan local government ɗin ba su da ikon su, ba za su yi gwamna ba, ba za su yi mataimakin gwamna ba, ba za su yi speaker ba, ba za a ba su kwamishina ba ko wani iri, sai dai su yi kallo. An ka kai matsayin cewa kasuwancin nasu ma ba a yadda su zauna inda aka samun gara basa kasuwanci ba. Don haka an ka rinka kona kasuwannan su. An ka ce fulaninsu ma ba za su yi kiwo ba. Ai ka san wato daga cikin inda matsalolin Fulani suka taso, Plateau na cikin inda abin ya taso, da aka riƙa yanka Fulani ana kashe masa shanu, a je kuma cikin gari a ƙona masallatai a kashe mutane. To su Hausawa da a cikin gari ba su iya ramawa, amma su Fulani sun ka ce wallahi mu ko ba mu ɗauka wannan, sai sun ka fara ramawa. Kaga ai daga nan da irin waɗannan matsalolin suka taso. To ai kaga daga ƙarshe musulmi a Plateau sai suka fahimci cewa wallahi in ba haɗa kai sun kai ba domin wagga maslaha, to ko bai za a ci gaba da samun matsala, za a ci gaba da samun matsala. Don haka musulmi suka ce to wannan maslaha ta duk musulmin Plateau ne, kuma mu ɗaya za mu kanmu maganinta, mu haɗe wuri guda. Saboda haka musulmin Plateau sun ka yarda, sun ka zaɓi su haɗa kai ƙarƙashin Jama'atun Nasarar Islam, 'yan izalar Jos, ƙarƙashin shugabancin Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ya saka mashi da alheri, da 'yan izalar Kaduna, da 'yan izalar 'yan ɗariƙar Tijjaniya, da 'yan ɗariƙar Kadiriya, duk an ka haɗu ƙarƙashin Jama'atun Nasarar Islam, sun ka haɗa ƙarfi, sun kai ta gwagwarmaya. Kuma kaga daga ƙarshe zaɓen da ya wuce sai sun ka sami nasarar gwagwarmaya, sun ka haɗa kai da wani, sun ka ce za su zaɓe shi zama gwamna. Ba musulmi ba, kahiri ne, amma musulmi sun ka yadda za mu jefa maka ƙuri'a don a gyara matsalolin ga da ake fuskanta. Kaga sai an ka zaɓe shi, kuma kaga yana nan yana ta ƙoƙarin gyara. Kaga matakin farko sai an ka ba musulmi kwamishina, an ka ce musulmi su kawo wani mutum guda a bashi kwamishina, an ka bashi kwamishina. Kaga ai an ci gaba, a babu kwamishina yanzu an yi kwamishina. Kuma kaga da sannu sannu za a ci gaba da haka ku yawa. Kuma kaga wannan masarautar ta Jos an ka raba ta biyu, an ka yi wani sabon sarki daban. Kaga an ka rage ma sarkin Jos ne ƙarfi, da wannan ƙabilar da take wahal da mutane an ka rage musu ƙarfi da sauran matakai. Kuma yanzu yaushe rabenka daga ci an kashe wani a Plateau? Yaushe rabenka? Plateau yanzu ta zauna lafiya, don yanzu Plateau ta fi Zamfara zaman lafiya. To kaga amma menene matakin wannan zama lafiya? Haɗin kan da musulmi sun kace da mai ɗariƙa da mai izala duk a haɗu mu kare wannan maslaha tamu, mu yi maganin a daina kashe mu, a daina ƙone mana shaguna, a daina bace mu a cikin harkar gwamnati. Kaga yanzu sun ci nasara. Kaga malamai sun fara gane wannan. Kuma yanzu kaga ai da wannan matsala ta taso a Kano ta Abdul Jabbar, abin da ya faru kenan a Kano, an ka ce to duk wanda ka ganin girman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ka addini da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wajibi ne a haɗa kai da shi a kare martaba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan da nan an ka gano cewa 'yan ɗariƙa ma ashe bisa sunna suke ko yawa. Ka gani? Saboda haka nan da nan an ka haɗu wata haɗaka wanda waɗanda ba su san wannan haɗaka wai suke ce mata wai maja. Amma dai ai haɗuwa ce ta maslaha, tunda abin da ya kulle mori guda littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ganin girman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ga wani ya zo zai tarwatsa su gaba ɗai. Sai an ka ce to da 'yan izalanmu 'Yan ɗariƙanmu da 'yan JTI ɗinmu, duk wanda ya yarda da littafin Allah da sunnan manzon Allah da girman sahabbai, mu zo mu haɗu gaba ɗaya a tunkari ga matsala. Kaga shikenan sai mun ka gano ashe ma dai duk mun yarda da sunna gaba ɗaya, kuma duk muna iya haɗuwa gaba ɗaya akan ta a kuma ba ta kariya. Yawa, kaga sai an ka kira gangami, an ka yi jawabai, an ka je wurin gwamna, an ka ce ya sa baki da sauransu. Alhamdulillah, Allah ya saka ma Sheikh Balalau da alkhairi. Kaga ai ya ɗauki mataki tun kafin wannan matsalan ma, shi ya ɗauki mataki, ya je ya ziyarci Malam Dahiru Bauchi, ya ziyarci Malam Karibullahi, ya ziyarci malamai tun kafin wannan matsala, kamar ya san wannan matsalar za ta zo, ya ziyarci malamai, ya nuna musu cewa lalle wato ya kamata a sassauƙa ma juna, saboda matsalolin da muke fuskanta Najeriya to matsaloli ne waɗanda suke sai mun haɗa kanmu sannan za mu iya maganin su. To yanzu kaga ga wata matsala ta taso, yanzu ka je wai kattan kahirai suna tashi suna cewa wai Minista Isa Pantami dan ta'adda ne. To yanzu kaga ai an yi haska mana ko. Yanzu abin da suke so shine duk wani musulmi mai kishin addini ba su sake yadda ya kai sama, da ya kai sama sai a ce dan ta'adda ne. Shine abin da an ka nuna mana yanzu shi za a yi ma musulmi. To kaga yanzu sai duk musulmi mun haɗa kanmu gaba ɗaya mun tunkari wannan matsala cewa a'a, duk musulmi musulmi ne, kuma wajibi ne a yi a taka rawar gwamnatin Najeriya da musulmi. Kaga sai mun yi wannan. Amma yanzu in an ka zo, in yanzu wani ya ce a Isa Pantami dan izala ne, don haka ku yi abin da kun ga dama da shi, ba ruwanmu. An samu matsala ko ba a samu ba? To in yanzu wani ɗan ɗariƙa ya taso sai an kai mai haka nan, sai an ka ce kai ku ƙyale shi, ai wannan ɗan ɗariƙa ne, don sun mai abin da za su yi mai ai ba komai. An samu matsala ko ba a samu ba? Saboda haka a maslahohi jama'a, maslahohi na zaman ƙasar ga da maslahohi na addinin musulunci na gama gari na gaba ɗaya, wajibi ne ya zama cewa akwai wasu wuraren da yake dole kalmar mu ta zama guda, dole mu magana da harshe guda. Yawa, wannan kuma ai ba yana nufin cewa aƙidar da wani yake da ita ni na yarda da ita ba in ba ta da kyau. Yawa, in mun ka dawo cikin gida sai mu yi wannan, sai mu yi ma juna wa'azi, mu yi ma juna nasiha. Amma shi kaga za mu yi ne wato ainihin udu ila bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ai ko mu shine mun jefar da a cikin wa'azin mu, mun jefar da hikmatu wal mau'izatul hasana a tsakanin mu. To kaga wannan sai mu zo mu gyara shi, kaga sai ya zama mun ci gaba. Saddun an sabilillahi da muke yi ma juna, muna ta ƙoƙarin kada a fahimci kada mutane, kada musulmi su fahimci juna tsakaninmu. To wannan bai kamata mu ci gaba da yin shi. Ya kamata ne mu abin nan mu gane cewa kira zuwa ga tabbatar shari'ar musulunci wanda Jama'atu Tajdidul Islami take yi a Najeriya, wanda kuma a duniya Ikhwanul Muslimin ta tsayu da shi, tunda ita ƙungiyar duniya ce gaba ɗaya. Ikhwanul Muslimin ba inda ba ta da waɗanda suke wakiltarta domin kira zuwa ga tabbatar addini a duniya. Kuma wato da'awar Ikhwanul Muslimun da'awa ce ta gaskiya wadda yake ba wanda isa tumɓuke ta. Abinda take cewa shine waɗannan turawa yanzu da suke mulkin duniya suna yi ma addini karan tsaye, to wajibi ne mu karya ƙarfinsu, kuma wajibi ne mu musulmi mu ‘yantu daga turawa, mu koma bin Allah, mu zama bayan Allah ba bayan turawa ba. A iyakar da'awar mu kenan. Amma sai ka ji kaza, ka ji kaza, ka ji kaza. To wannan jama'a masu da'awa, kamar yadda Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yasuddunaka an ayatin lahi ba'da idh unzilat ilayk. To wannan kowane mai da'awa ya kamata ya riƙe wannan wato wasiya ta Allah madaukakin sarki. In kana tsaye bisa ga da'awa ta gaskiya, to kada wani mai saddun an sabilillahi wanda yake ƙoƙarin hana mutane su fahimce ka, kada ya dakatar da kai daga abin da kake. Ka ci gaba da kira, wada'u ila rabbika, ka ci gaba da kira zuwa ga Ubangijinka. Yawa, shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa na biyu, yau na uku kenan. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wada'u ila rabbika, ka ci gaba da kira zuwa ga wato Ubangijinka, kada ka sassauta, kada ka bari. Yawa, a Dabari ya ce ma'ana wada'u ila rabbika wa balligh risalatahu, ka isar da saƙon Ubangijinka ila ma arsalaka ilaihi biha, wato zuwa ga waɗanda ya aike ka gare su. Ibnu Kathir ya ce wada'u ila rabbika ila ibadati rabbika, ka ci gaba da kira zuwa ga ibadar Ubangijinka wahdahu la sharika lahu, Wato shi kaɗai ba tare da abokan tarayya ba, ka tabbatar da tauhidi, ka yi kira zuwa ga tabbatar tauhidi. Yawa, kiran Ikhwanul Muslimun kira ne na tabbatar da tauhidi. Shekara 2 na ina wannan rubutu, wasu suna na yanzu suna cewa ƙarya ne. Wai sai su ce wai ina da awa Ikhwanul Muslimun ta haɗu da tauhidi? Inda musulunci ya haɗu da tauhidi, nan inda awa Ikhwanul Muslimun ta haɗu da tauhidi. Saboda kiran Ikhwanul Muslimun kiran tauhidi, kiran musulunci ne, kira ne zuwa ga abin a dawo ga kiran, a dawo ga Alƙur'ani da sunna, a tabbatar da shari'ar musulunci. Shi ne kiran Ikhwanul Muslimin. A tabbatar da Allah shi kaɗai yake, shi ɗaya ka ba da hukunci abi Allah, shi ɗaya aka yi baɗa'a. Shi ne abin da Ikhwanul Muslimin sun kace. Kada a koma ana yi ma wasu ɗa'a a cikin abubuwan da suke yi, dokokin da suke bayarwa na kafurci da jahilci, kada a bi su. To kaga ko duk wanda ya zo ya ce Allah kawai ya kamata a yi maɗa'a, ai tauhidi ya kira zuwa gare shi. Eh? To kai da kace ana bin abin da Allah ya ce kuma abi wani wanda bai bin Allah, ka ce kana da tauhidi, ni da nace abi Allah shi kaɗai ka ce ban da tauhidi, dan ma ban ce kai an mushriki ba. Eh? Kai ka ce ana bin Allah, kuma sannan duk shugaba wajibi ne a bi shi, ko ya yi daidai ko bai yi daidai ba, ko ya ce abi Allah ko bai ce abi Allah ba. Duk wanda ya ce ka abi shi ya zama ɗan tawaye, kuma tawayen ba ga Allah ba. Eh? Ba Allah ya ma tawayen ba. To duk wanda ya ce duk mutumin da ya zo da abin da ya saba ma Allah a bi shi, jama'a, bai ce abi wani Allah ba? To in an ka ce shi ma mushriki ne, laihi an kai? Kaga ai ba ai ba ko? Amma ba a cewa haka nan saboda da'awa ba ta buƙaci a yi haka nan ba. Abin da muke nuni zuwa gare shi shine mu fa ba mu ce kada a bi shugabanni a cikin abin da yake bai saba ma shari'a musulunci. Duk wanda ya zo ya abin da ya yi daidai da shari'a musulunci, ai dole a bi shi, dole a yi mai da'a. Yawa, mu abin da muke cewa shine wannan tsari na Turawa da ya saba ma shari'a Allah, kuma ba wanda ya isa ya ce bai saba ma shari'a Allah ba, mai ikon ya ce bai saba ma shari'a Allah ba. Komin ilimin addininka ba ka cewa wannan tsarin Turawa ya yi daidai da shari'a Allah, wallahi baka isa ba. Yau to wannan tsarin shine mun ka ce tun da dai bai daidai da shari'a Allah ba, jama'a a gyara shi. To wani an matsala cikin waga magana dan mun ce musulmi mu tashi mu gyara wannan, wai wani ya ce wai shi bai ga tauhidi ba cikin wannan kira. To mi ka gani? Eh? Kun gani ko? Ci gaba. Na to saboda haka wato Aljazairi ya ce ud'un nas ila tauhid, ila tauhidin rabbika, ka ci gaba da kiran mutane zuwa ga tauhidin Ubangijinka, wal amalu bi shari'atihi, da kuma aiki zuwa ga shari'a shi. Sun wura ta kuri, an gama magana, ko ba haka ba? Kaga ya hada magana. Aljazairi ya ce kai kira zuwa ga tauhidin Ubangijinka da yin aiki da shari'a shi. Yawa jama'a, tauhidi ba shi tabbata wallahi in ba abin shari'a. Duk wanda ya ce tauhidi na tabbata ba abin shari'a, murji'i ne, murji'i ne. Kuma malamai sun ce aƙidar murji'a bid'a ce. Aƙidar murji'a ita ce aƙidar da ta ce ba ayyukan mutum ba su da tasiri akan imanin shi. Yawa, wato wai ma'ana kana iya samun imani 100% ko ba ka sallah, ko ba ka azumi, ko ba ka hajji, ko ba ka zakka, ko ba ka bin shari'a, wai imanin kana iya zama 100%. Shine abin da murji'a sun kaci cewa murji'a, wato cewa wato ayyuka ba su da tasiri ga imani, saboda haka kana ma iya shiga aljanna ko baka bi shari'a ba. To wannan matsala ta murji'a ita za mu ɗauka gobe insha Allah. Alhamdulillah, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi.